Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 30,000 sun tsere daga garin Ran da ke jihar Borno, Najeriya, saboda fargabar sabbin hare-hare daga ƙungiyar Boko Haram. Sun bar garin ne a ƙarshen makon da ya gabata kuma sun tsallaka cikin Kamaru. A watannin baya bayan nan dai artabu tsakanin sojojin Najeriya da 'yan Boko Haram ɗin ya ta'azzara a arewa maso gabashin ƙasar. To amma yayin da ake yaƙin, wata dabara da hukumomin ƙasar ke amfani da ita ita ce ta ƙoƙarin raba tsofaffin 'yan Boko Haram ɗin da tsatsauran ra'ayi da kuma gyara musu rayuwarsu da zumar mayar da su cikin al'umma. Kadar rahoton Isa Khalid daga Gombe.
Rantsuwa da alkawarin yi wa ƙasa biyayya. Da waɗannan matasan 'yan Boko Haram ne waɗanda ke yaƙar Najeriya. To amma yanzu sun zaɓi bin sabon tafarkin rayuwa. Boko Haram ta yi sanadiyar mutuwar dubban mutane da kuma tarwatsa miliyoyi a Najeriya da makwabtanta. Gwamnati ta bullo da wata sabuwar dabara a yunkurinta na shawo kan tayar da ƙayar bayan tsarin da ake kira Operation Safe Corridor. Wannan ita ce cibiya ɗaya tilo ta raba 'yan Boko Haram da tsatsauran ra'ayi da kuma gyara rayuwarsu. Mun samu dama ta musamman don zantawa da wasu daga cikin tsofaffin 'yan ƙungiyar 154 da ke nan. Muhammad mai shekara 19 tsohon mayaƙi ne ɗan Boko Haram. Ya ce 'yan ƙungiyar ne suka sace shi, kana suka cusa shi cikin ƙungiyar shekaru 6 da suka gabata. Amma a shekara ta 2017 ya miƙa wuya ga hukumomi.
Na taƙaice rayuwar da inda na samu kaina a da a cikin wannan ƙungiyar Boko Haram, ban samu kaina cikin adalci ba. Na girma inda a wajen ƙunci, inda ban ji daɗin rayuwa na ba. Na zo yanzu gashi na fahimta abun ba daidai ba ne, abun ba na Allah da Annabi ba ne, abu na fahimta al'amarin.
Cikin tsarin gyara rayuwar akwai koyawa tsofaffin 'yan Boko Haram ɗin sana'o'i kamar yin takalma da ɗinki da kuma kiwon kaji domin su samu kuɗaɗen halaliya yayin da aka maida su cikin al'umma.
Abun da da muka yi na tuna raina bana jin daɗin sa. Sai dai za mu ce wanda muka musu abubuwan da ba kyau su yafe mana, da iyayenmu da sauran al'umman duniya su yafe mana. Mu ba irinmu na da ba ne, mun candiyo. Iwa candiwa mun zo gidan nan an canja mu.
Amma har yanzu da dama na ganin waɗannan tsofaffin mayaka a matsayin barazana domin suna da shakku kan tubar tasu. Sai dai hukumomi na da ƙwarin gwiwa.
To wayannan da suke aiki a wannan kan ƙwararru ne cikin aikinsu. Suna aikin nan kuma da fahimtar sanin cewa wayannan sun shiga damuwa ne, sun kuma tuhumi wannan damuwan, sun san wani irin gyara ya kamata a musu. A yanzu haka an kai zarafin da an san cewa sun gyaru kuma an ga canjin hankali a tsakaninsu.
Za a dai sake shigar da tsofaffin mayaƙan cikin al'umma ne. Ƙungiyar Boko Haram dai ta yi ayyuka masu munin gaske musamman a nan arewa maso gabashin Najeriya, kuma ana ci gaba da nuna kyama da kuma zargin duk wanda ake alakantawa da ƙungiyar. Don haka ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da waɗanda aka gyara halayyarsu aka kuma raba su da tsatsauran ra'ayin ka iya fuskanta shine yadda za su samu karɓuwa kuma a yarda da su cikin al'umma yayin da aka sako su. Rayuwar Salamatu Shatima ta wargaje. Waɗanda suka rasu fa. Ta shaida mana cewa ta rasa mijinta da kuma bakwai daga cikin 'ya'yanta takwas a rikicin Boko Haram.
In dai sun yi tuba ta gaskiya sun kuma zo nan sun tabbata akan wannan abun ba zai faru ba, zan iya in yafe musu. Ba zan manta ba, amma zan iya yafe musu. Ba ran taɓa mantawa ba.
To sai dai kuma ta yin la'akari da ƙaruwar munanan hare-hare a baya-bayan nan a Najeriya, za a iya cewa tsarin gyara rayuwar tsofaffin 'yan Boko Haram ɗin bai soma kyakkyawan tasiri a zahiri ba. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Gombe a Najeriya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Sudan sun umarci a saki dukan wato mutanen da aka kama a lokacin jerin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati da aka yi a watan da ya wuce. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun ce adadin mutanen ya zarta 1,000, kuma sun haɗa da shugabannin adawa da 'yan jarida. Masu zanga-zangar dai suna kira ne ga shugaba Umar al-Bashir da ya yi murabus. Kotun kolin Pakistan ta yi watsi da karar da aka ɗaukaka bayan an wanke wata mata Krista daga laifin yin ɓatanci ga addinin Islama.
Asiya Bibi ta shafe shekaru 8 tana zaman jiran a zarta mata da hukuncin kisa, amma daga bisani aka soke hukuncin a cikin watan Oktoba. Hakan ya janyo jerin munanan zanga-zanga a duk faɗin ƙasar. Majalisar Dokokin Birtaniya tana kaɗa ƙuri'a akan wasu shawarwari da suka shafi batun ficewar ƙasar daga Tarayyar Turai. Shawara guda na goyon bayan Firaminista ta sake tattaunawa akan yarjejeniyar da ta cimma da Tarayyar Turan. Wata shawarar kuma tana ba majalisar damar ta nemi a jinkirta ficewar ƙasar idan aka kasa cimma yarjejeniya da ƙungiyar. Sai dai kan 'yan majalisar ya rabu matuƙa a game da yadda ya kamata shirin ficewar ƙasar ya gudana, ko kuma idan ya dace ma ƙasar ta fice daga ƙungiyar. To yayin da 'yan majalisar ke ci gaba da muhawara, jama'a a faɗin Birtaniyar sun fara tunanin irin tasirin da rashin cimma yarjejeniya da Tarayyar Turai zai yi a kan rayuwarsu. Gade Jabir Mustapha Sambo da ƙarin bayani.
Wasu na ganin idan Birtaniya ta fice daga Tarayyar Turai ba tare da yarjejeniya ba, to ku za ta rasa kayan marmari da na lambu da take sayowa daga waje. Dave mai sayar da irin waɗannan kayayyakin ya damu sosai.
A ƙashin gaskiya na kaɗu sosai. Hanyoyin da muke bi wajen kawo kayayyakin za su rufe ɗib.
Bari mu leƙa shagon naka.
Muna sayo laimar angulu daga Poland sau 3 a sati. Tana ɓaci nan da nan. Idan aka ɗau kwana ɗaya ba a kawo ta ba, sai dai mu zubar. Haka su ma waɗannan 'ya'yan itacen strawberry da muke sayowa daga Spain.
Birtaniya na sayo yawancin kayan lambu da na marmari daga waje. Alƙaluman baya-bayan nan sun nuna cewa tana siyo kashi 62 cikin 100 daga Tarayyar Turai. Batun ficewar na rarraba kawunan iyalai a Birtaniya. Ɗan uwan Dave yana da gona a kusa da wurin.
Na fahimci damuwarsa, to amma babu abun damuwa ko kaɗan. Ina jin komi zai tafi daidai. 'Yan Holland na son su sayar mana da kayansu na marmari. Faransawa na son su ci gaba da buɗe tashoshinsu na ruwa. Komi zai yi kyau.
A wani ɓangaren, Joe tana ta tara kayan abinci. To amma ba za ta iya tanadin magunguna ba domin ɗiyarta wadda ke fama da farfaɗiya da mutuwar lakka. Mutane da yawa na samun magungunan ne daga Tarayyar Turai.
Na damu sosai saboda idan Nora bata sha magungunanta ba, to nan da nan za ta shiga hizge-hizge. Ba yadda za a yi bata sha magungunan ba.
A gidan Joe da Nora za a iya hango tasirin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai ba da yarjejeniya ba. Fiye da shekaru 2 bayan ƙuri'ar raba gardamar, mutanen biyu za su yi fatan mantawa da baya.